360 tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum. Wani yaro ɗan shekara 20 mai suna Ridwan ya bayyana cewa ya kashe mahaifinsa ne saboda yana so ya yi kuɗi. Jami'an Sosef Corps na jihar Ogun sun kama shi ne a ranar Alhamis a ƙauyen Oshoko da ke ƙaramar hukumar Ijebu ta Arewa a jihar. Kwamandan Sosef Gonzalo, a cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Morpheus ya fitar, ya ce misalin ƙarfe 12 na safiyar Alhamis 31 ga watan Agusta, jami'an rundunar da ke sintiri na yau da kullum sun ji wani baƙon hayaniya a cikin wani kango. Da gane jami'an suka kutsa kai domin ganin idan su me ke faruwa a wannan wurin, amma abin takaici sai suka tadda gawar wani mutum kwance cikin jininsa, inda kuma wanda ya kashe shin ya riga ya tsere. Amma abin takaicin sai aka tadda gawar wani mutum ne a kwance cikin jini tare da an cire wasu sassa na jikinsa. Sanarwar ta rawaito cewa Gonzalo ya umarci kwamandan shiyar Ije Marcus Ayanko ya da ya nemo wanda ake zargi da aikata wannan ɗanyen aikin a ƙasa da awa 24. An kama wanda ake zargi da kisan ne a inda yake ɓoye a cikin wani jeji, inda da kansa ya furta cewa wanda ya kashe ɗin fa mahaifinsa ne, kuma ya yi haka ne domin cika ibada da wani boka ya bashi, inda ya ce mai idan ya samo sassan jikin mahaifin nasa zai yi kuɗi. Wanda ya ƙara da cewa wanda ake zargin ya cire al'auran mahaifin nasa a makogaro da haƙora guda huɗu, kamar yadda wancan matsafin ya umarce sa. Da rundunar ta nemi Ridwan ya mata bayanin inda wannan matsafin yake, a nan ne matashin ya ƙememe ya ƙi yadda ya ƙarasa baya su bayani. Daga ƙarshe dai Gonzalo ya bayyana cewa an mika wanda ake zargi da kisan mahaifin nasa zuwa rundunar 'yan sandan Najeriya da kwatar shiya ta Obere domin ci gaba da bincike, kuma yiwuwar gabatar da shi a gaban kuliya. Allah dai ya shiga tsakanin nagari da mugu. Amin.